A nan wurin zan yi amfani da wata dama, shine in ja hankalin 'yan uwa duba da cewa ga me ake cewa rantare na lakwal ko ya matso, su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su san wannan ɗiyan da Allah ya ba su amana ne, su san ina ne ya kamata su kai ɗiyansu. Bai dace ka kai lakwal in bai dace ka kai ɗanka wata lakwal ba wadda lakwal in nan ba a karantar da tarbiyya na addinin musulunci. Bai dace ka ɗauki ɗanka ka kai ma wani arne wanda ba musulmi ba ka ce shine zai koya ma ɗanka lakwal, shine zai koya ma ɗanka tarbiyya, shine zai koya ma ɗanka kaza. Musulunci bai yarje ma kai aikata wannan ba. Hatta wanda zai karanta da ɗanka, ko da lakwal ce wadda ta shahi lakwal ce ta musulmi, to ka diba cikin lakwalolin na musulmi wani lakwal ne suke kula da tarbiyyar yara, ka kai ɗanka can. Dan wannan yana daga cikin abin da muke sakaci da shi, ake ta kuka da tarbiyya tana lalacewa. Wannan suna daga cikin hanyoyin da suka taimaka tarbiyya take lalacewa. Sabida mi? Mahi yawanci za ka samu lakwalolin ana ɗagawa ne don neman kuɗi ko? To ba laifi ba ne, musulunci bai haramta neman kuɗi ba, amma ya kamata mu rinƙa kula da tarbiyya na ɗiyanmu musulmai. Don matsalar da ake samu shine, da Allah masu surutun na waje su saurara. Matsalar da ake samu shine za ka samu wasu daga cikinmu sai ga shi yanzu ai in ya yi ma ɗiyan shi tarbiyya, ɗiyan wasu su lalace ba matsala ba ne ba. Allah ji kan Malam Albani ya ce, na san in ka yi ma ɗiyanka tarbiyya ba wai magajinta uwa ɗaya uba ɗaya zai armanta ba, dole ɗan wani za ta arma ko? To in baka kama wurin tarbiyyar ɗiyan wasu ba, ashe kaga duk tarbiyyar da kama ɗiyarka za ta je ta armi wani ne wanda shi kuma bai da irin wannan tarbiyyar. Haka nan ne ko? To kenan musulmi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu taimaka ma junanmu, mu san wannan ɗiyar da aka kawo mana mu karantar da su ilimi na zamani amana ne, to mu kula da tarbiyyar su wadda addinin mu bai yarda da ita ba, wanda haka zai sa mu ƙara samun dacewa da karɓuwa da biyan buƙatocin mu wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kuma uwaye, wannan zai sa ɗiyanku su zama nagari, su zama manya-manyan mutane a duniya, kuma su zama manya-manyan mutane a lahira, saboda mi? Sun samu tarbiyya, tarbiyya na addini.